Goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministry.
Zabura 37 aya 1. Akwai abubuwa da yawa da ke tafiye a duniya yau, kuma akwai abin da Littafi Mai Tsarki zai ce, kada ka dami ranka saboda masu aika mugunta. Ina so don yana tuna mani cewa ko da a cikin tsakiyar lokacin da muke zama a ciki yanzu, kada muna yawo muna taɓa ta rai a dukkan lokaci ba. Wani ya ce amin. Kada kuwa ka ji ƙishin masu aika rashin adalci wanda ba daidai ba ko bai daidaitu ga Allah ba, gama da wuri za a shifce su kamar ciyawa, su yi yaushi kamar ɗanyar ganye. Yanzu zan ɗan faɗi wani abu kaɗan akan aya 2 anjima. Wancan babban doka ne daga Allah cewa miyagu idan ba su canzu ba, za a yanke su kamar ciyawa. Ban san lokaci na Allah ba, amma Allah zai zo ya magance mugunta da shaiɗanci. Ka dogara, ka jingina, ka kuma yi ƙarfin hali cikin Ubangiji, ka yi aikin nagarta, ka amince kuma ka yi nagarta. Menene ya kamata mu yi cikin lokacin da muke zama a ciki? Mu amince kuma mu yi nagarta. Shine mafita ƙarami mafi sauƙi, ba amince da Allah kawai ba, amma amince da Allah sa'an nan kuma ka ɗauki mataki. A daren yau zai magana akan ikon mulki na Allah da haƙƙi na mutum. Kun ga Allah mai iko ne ƙwarai kuma zai iya yi kowane abin da yake so ya yi, amma abu mai ban mamaki sosai shine ya yarda a cikin ikonsa cewa yana so ya yi aiki tare da mu. Ba ya je kawai shi kaɗai kowane abu da kanshi ba, amma yana so ya yi aiki ta cikin mu. Kuma ba wancan kaɗai ba, ya ɗauki mataki kwakwara ya ba wa mutum izini na yarda kyauta. Allah yana so mu yi amfani da yardarmu mu zaɓi nufinsa. Wancan ne kira mafi girma bisa rayuwarmu. Baya son na'urori, baya son mutum mutumi. Don haka ya ba mu izinin yarda kyauta. Kuma idan wani yana so ya tafi jahannama, Allah zai kare haƙƙinsu su yi hakan. Ina nufin gaskiya ne. Kuma na tabbata wasunku suna ganewa cewa idan wani kawai baya so ya ƙaunaci Allah, ba za ka sa su su ƙaunaci Allah ba. Mataki ne da za su ɗauka, amma kuma sai sun ɗauki haƙi na matakin da suka ɗauka. Don haka wannan abin na game da yardar rai lallai yana da daɗi a ɗaya ɓangaren, amma fa akwai haƙi a tare da shi. Saboda idan ina da izini na yarda kuma zan yi zaɓi na da kaina, to ba zan ɗora laifi ma Allah ko wani daban ba domin shirme na. Kuma kai muna da babban damuwa da wancan ne ɗora laifi, ɗora laifi, ɗora laifi. Kuma yanzu akwai wannan ɓangaren inda sa'an da mugayen mutane suna yin zaɓuɓɓuka, idan sun kasance a cikin wani irin matsayi na iko a kanka, to wasu lokutan kana fuskantar sakamako matakan da suka ɗauka mara kyau kuma ka ji zafi. Kuma kullum ba mu gane me yasa Allah baya so ya yi wani abu akan wancan ba. Amma lallai abin da Allah yana so mu yi shine mu amince da shi, kuma da zarar za mu iya mu yi namu zaɓi, mu fara yin zaɓuɓɓuka bisa ga maganan shi. Sa'an nan kuma ba zai ɗauki dogon lokaci ba ko kaɗan za ka fara kau da dukan sakamakon kowane mummunan abubuwan da ya faru. Amma abin da shi ɗaya ke so ya shi ne masu mugunta su yi abubuwa na mugunta, sa'an nan kuma har ma mutane masu nagarta da mutane masu kirki su ji zafi a sakamakon wancan, sai kuma yana son su su yi ta baƙin ciki, su ɓata sauran rayuwarsu cike da kiyayya. Amma muna da hikima fiye da haka, ko ba haka ba? Na ce muna da hikima fiye da haka, ko ba haka ba? Kuma abu mafi wauta da za mu yi shine ƙoƙarin magance magabtanmu. Kuma zan iya faɗa cewa yanzu bayan shekaru 40 na koyar da maganan, amma na ɓata lokacina da yawa ina ɓata rai da mutane da sun ji mani. Kuma lallai ɓata lokaci ne kawai kwata-kwata, kuma muddin dai muna ƙoƙarin mu Kare kanmu ko kuma mu samu mu rama ko mu mayar wa mutane. Yanzu ka saurari abin da zan faɗa, Allah ba zai taimake mu ba. In sake faɗa kuma, muddin muna ƙin mutane, muna gaba da mutane, muna ɓata rai da kowa, muna baƙin ciki saboda abubuwan da suka faru da mu, muna ɗora laifi a kan rayuwa, muna ɗora laifi ma Allah, har ɗora laifi akan shaiɗan ma lallai ba aiki, saboda idan mun zauna kawai muna ɗora laifi ba mu ɗauka wani haƙi, to matsalan ba zai taɓa daidaituwa ba. Don haka za ka iya ɓata rayuwarka kana kiyayya, kana baƙin ciki, kana ƙoƙarin karama, amma a yayin da muke yin wancan Allah ba zai taimake ka ba. Kana cewa, to ina amincewa da Allah, amma kana aikata nagarta? Kana gafartawa, kana yin addu'a ma maƙiyanka, a cikin tsakiyar jin zafinka kana kasancewa albarka ga wani? Haba mana, to ina amincewa da Allah. Amma duba wancan bai isa ba, da na fita daga nan a daren nan na ce nawa daga cikin ku suna amincewa da Allah, kuma da ba za a samu hannu ko ɗaya wanda ba za a ɗaga ba. Sa'annan kuma da na ce nawa daga cikin ku suna yin abin da Allah ya ce maku ku yi. To zan faɗi wannan kawai in wuce da shi. Bari kawai in faɗi wannan in wuce da shi. Zuwa majami'a yana da kyau, amma matsayi ne na kan hanya jaririn shiga Kiristanci. Idan wancan ne kawai dukan abin da za ka ce wa kanka a matsayin Krista, to wancan abin ban haushi ne ƙwarai. I, muna buƙatar mu je majami'a, amma muna buƙatar mu fito daga cikin majami'a a soye sosai da cike da mai, kuma a shirye domin mu shiga cikin al'umma. Mu wakilci Yesu ta yadda ya gaya mana mu wakilce shi. Na gaji sosai da jin wannan. Kai Krista ne, to ina zuwa jami'a. Don haka maganan Allah magani ne ƙwarai. Akwai wani fasara, ina tsammani fasara na Isaac Lisa, da ya ce maganan Allah magani ne, ka ɗauke shi kamar magani. Duk abin da ya dame ka, idan kana da wasu daga cikin waɗannan, aminci yana daidaita kowane abu kawai. Ba na tsammanin za ka iya sami wani matsalan da aminci ba zai daidaita shi ba. Don haka wannan shine maganinmu, magani ne na aminci daga likita Yesu. Kuma mai jinya shine kowaye ma. Yana aiki ma kowaye. Kuma za ka iya shan iya yawan da kake so ko kake bukatan shi. Kuma ka dube wancan ka sake cikawa, ba sai ka kira likita ma ba, ba su da ƙarshe. Amma ina son gargaɗe ka, akwai sakamako mai shafar ka sosai. Wannan magani yana da sakamako da zai shafe ka. Salama, farin ciki, lumana, ƙarfin hali da owayo ne duka kuma kyakkyawar rayuwa. Don haka nan gaba idan ka ɗan ɓata rai da wani, ka ɗan ɗauki aminci kaɗan. Nan gaba idan ka ɗan ɓata rai da wani, ka ɗan ɗauki aminci kaɗan. Sa'an da ka rasa aikinka, ka ɗan ɗauki aminci kaɗan. Sa'an da baka samu wancan ƙarin girma da kake nema a wurin aiki ba, ka ɗan ɗauki maganin aminci. Amen. Amma domin ka iya gama wannan abin duka, to sai ka ƙara bin shan wannan maganin naka na aminci da ƙara cika wasu ‘yan cokula na nagarta ka sha. Duba, ka dogara da Ubangiji ka aikata nagarta. A gaskiya ina tsammanin muna rasa wancan abin mai ban sha'awa na cikin Zabura 37 aya 3 yana iya canza rayuwa.
Kada ka dami kanka da dukan mugunta da shaiɗancin da ke tafiya a duniya yau. Kana damuwa da menene zan yi, da me yake faruwa, da me zai faru, da me gobe zai haifa, har ma da tsorata duka cewa yaushe Yesu zai sake dawowa. Zai dawo a lokacin da ya dace. Kuma ko da yaushe ne lokacin zai zama, muna buƙatar kawai mu zauna a shirye, ko da yau da dare ne ko shekaru 10 daga yanzu. Ina mamaki wani lokaci ko ta yaya yawan damuwar da neman sanin yaushe Yesu zai sake dawowa, saboda muna so mu jira sai ya rage sati ɗaya ko biyu ne kafin mu shirya. Ka yi rayuwa cikin shiri kawai. Na shirya, Ubangiji. Ka zo ka ɗauke ni. Amen. Don haka muna so mu amince da Allah, kuma muna so mu aikata nagarta daidai da abin da likita Yesu da mai jinya ka ɗauki iya yadda kake buƙata, babu ƙarshe. Sakamakon shi matuƙar murna da lada masu yawa a sama. Kuma gaskiya ne ƙwarai. Zabura 37 yana gaya mana cewa sa'an da Allah ya shirya zai magance masu mugunta. Amma aikinmu a wannan lokacin ba mu ce ya yi kyau, Allah ka kama shi. Aikinmu shine mu yi masu addu'a kuma mu nuna jinƙai da tausayi da tawali'u ga mutanen da ke zaune a cikin duhu, kuma an matuƙar yaudare su, sa'an nan sun ɓata. Aya 4 ya ce ka faranta zuciyarka cikin Ubangiji kuma zaya kuwa biya maka muradin zuciyarka. Kuma ya ci gaba akai akai a can ƙasa gaba ya ce aya 8 ka daina yin fushi, ka rabu da hasala, ka daina damin ranka, wannan baya kawo komai ba sai mugunta. Kuma ya ci gaba akai akai kuma aya 11 ya ce amma a ƙarshe masu tawali'u za su gaji ƙasan. Don haka za mu ga wasu abubuwa a can wanda muna so mu sa hankali a kai, wanda zan ce ya dace da ikon mulki na Allah. Kuma na farkon fari za mu ga cewa akwai mugaye mutane da suke yin mugunta. To me yasa Allah ba zai hana su ba? Ka taɓa kasancewa da wani yana wulaƙanta ka kuma ka yi addu'a ma Allah ya hana su, amma Allah bai hana su ba kuma baka gane ba kawai. Baka gane ba kawai. To ni ma na fuskanci wacce ubana ya yi ta cin zarafi na ta yin jima'i da ni, kuma na yi ta addu'a da yin addu'a Allah bai cire ni daga cikin shi ba, ban fahimce shi ba. Amma na duba baya yanzu na fahimci cewa bai cire ni daga cikin shi ba, amma ya biyo da ni ta cikin shi. Kasan sai da Daniel ya shiga cikin kogon zakuna, amma Allah ya kulle bakin zakunan. Shadrach, Meshach da Abednego sun shiga cikin tanderan wuta mai zafi, kuma ba sun shiga ciki kawai ba, amma sa'an da suna can suna yin abin da ya dace, an ƙara rurruta zafin wutan har sau 7 fiye da yadda za a zafafa shi. Zuwancin lalle yana sa ɓacin rai sa'an da kana yin abin da ka ba da gaskiya yana da kyau, sai al'amuranka su ƙara munana. Akwai wanda ya taɓa kasancewa a can kuma ya yi wancan? Amma yanzu na duba baya kuma na fahimci cewa ko da yake Allah bai cire ni daga cikin shi ba, ya biyo da ni ta cikin shi. Kuma ya samu wani abu daga cikina, ya yi wani abu a cikina, ya ƙera ƙarfe a cikin raina, wani ƙarfi da hazzakan da ban san da ta ina zan same shi ba. Don haka idan Allah baya cire ni, har yanzu zan amince da shi ya biyo da ni ta ciki, kuma zan yarda cewa Allah ya san wani abun da ban sani ba, kuma zai yi wani abin da zai zama wani abu sosai fiye da abin da zan gaskanta. Kana tsammani sa'an nake fuskantar abin da nake fuskanta sa'an nake karama cewa na yi tunanin zan taɓa tsayawa a nan akan wannan dakalin ina gaya ma mutane a faɗin duniya abin da ya faru da ni da yadda za su sha kan kowane abu, amma ba zan iya faɗa ma kowa wancan ba inda ban fuskanci wancan ba. Ina nufin zan iya gaya masu, amma kuma ka sa akwai irin ka'idoji daban-daban da yawa da suke ta yawo a can waje kuma, ka gane, ba kowa ba ne kullum yake son abin da kake faɗa. Amma ina tsammanin wani lokaci Allah yana barin mu mu bi ta cikin wani abu wanda lallai, lallai kawai na da alamar bai dace ba, saboda Yana so wani ya biyo ta ciki kuma ya fito da nasara. Kuma ba sai ka bi ta cikin wani abu mai tsananin wahala kafin ka taimaki mutane ba, ba sai haka ba. Zan gaya maka sa'an da wani ya biyo ta cikin wani abu mai wahala sosai kuma sun fito da lafiya da hankalinsu kuma da murna da farin ciki. Yanzu mutane suna kamar to mai yiwuwa akwai bege domina, don haka ban taɓa faɗan wannan ba, amma a California ya fita daga bakina sa'an da ina koyar da kashi na farko na wannan jerin koyaswar, kuma yana sake tasowa sama daga cikina. Na yi addu'a ga Allah ya cece ni. Don haka ya fi kyau ne da zai fi kyau ma Allah ya cece ni ne, ko ya zama da ni mai ceton wasu? To yanzu duba shi, zan gaya maku wani abu da na gudu daga gare shi. Kuma ga inda zaɓi ya shigo ciki. Da na ce manta da wannan, ba zan yi wannan ta yadda Allah yake so ba, zan yi shi ta yadda nake so. Kuma wancan shine abin da baka so ka yi. Saurare ni don Allah, kada ka yi wannan. Tunanin mutum yana tsara hanyarsa, amma Allah yana so ya bi da sawunmu. Amen. Akwai aiki na yi domin mu, akwai matakin da za mu ɗauka, akwai haƙƙin da za mu ɗauka, amma ya zama Allah ne yake jagora kuma shi ne yake ba da shawarar a yi shi. Zai iya zama kawai, to wannan ne abin da zan yi in same ka. Saboda Allah yana da wani dabara daban. Sa'an da ina so in cire wani daga cikin rayuwata kuma ba zan sake maka magana ba. In kuma yi murna sa'an da rayuwarka yana karkacewa kuma kana cikin hatsari. Zan iya taimake ka amma bana taimakon ka, mai ka taɓa yi mani? Wancan ne hanya ta mutum. Ah, kai jiki yana son wancan. I, na gaya maka. Amma wancan ba shine hanya na Allah ba. Kuma ka san abin da na koya bayan shekaru 40 na yin nazarin maganan Allah? Zan iya sauke maka abin da na koya bayan shekaru 40 ɗin nan? Kana shirye? To gashi nan zuwa. Ko da menene nake tunani, Allah yana da gaskiya kullum. Ka yi tunanin cewa kullum Allah yana da gaskiya. Kuma wasu lokutan Allah yana barin mu mu fuskanci wahalar da ba mu fahimtar shi saboda yana yin wani abin da ba za mu taɓa yarda ba. Amma za ka iya guduwa daga gare shi, za ka iya guduwa daga nufin Allah. Ba sai na zama mata mai miƙa kai ga miji ba, har yanzu zan iya zama mai tawayen nan da nake. To wancan ne kawai abin da zan iya tunani a kai. Oh, na kasance mara kyau, kai na kasance mara kyau. Ba wani namiji da zai gaya mani abin da zan yi. Ba na bukatan ka. Haba mana, ka gane. Sai na fara karanta littafi mai tsarki. Ki daidaita kanki da mijinki. A zaman bauta ga Ubangiji. Allah, a'a, ba wancan ba. Amma duba ga abin nan, kuma na ba da gaskiya ina magana da wasu mutane ne a daren nan. Ga abin nan, ba sai na koya na zama mai biyayya ga maganan ba, ceto na ba akan shi ya dangana ba. Ba sai na yi wancan ba, amma da ba na tsaye a nan yau inda ban yi ba. Don haka, menene kake so daga cikin rayuwa? Ina tsammani tambayar da ke gabanmu a dare yau shine menene kake so daga cikin rayuwa? Ka roƙi Allah abubuwa da yawa, kana so ne ko baka so?
I, to yanzu wasunku ba su tabbata sosai ba. Ka amince da Allah, ka aikata nagarta, kuma ka aikata nagarta yana nufin abu biyu a gare ni, kuma dukansu biyu suna da kyau. Na ɗaya, ka yi ƙoƙarin ka iya gwargwado akan ko menene da ka ba da gaskiya Allah yana ce maka ka yi, yi wannan. Ko wani abin da ka karanta a cikin nasu ne, ko wani abin da Allah ya sa maka a zuciya, ko da rubutacciyar kalma ne ko kalma ta ƙarin bayani kalmar da Allah ya baka a zuciyarka. Mu ba cikakku ba ne. Muna da taurin kai, muna da raganci, yana ɗaukar mu ɗan lokaci, amma iya gwargwadonka ka tsaya a kai kuma zama mutumin da ke da niyyar ya yi abin da Allah ya ce maka ka yi, ka kuma fahimci cewa Allah ba zai taɓa ce maka ka yi wani abu ba idan bai baka iko da iyawar yin shi ba. Inda Allah yake yin jagora yana tanadawa kullum. Alherinsa kullum yana isa. Don haka ka aikata nagarta yana nufin ya gwargwado na in tashi da safe ko na rana in yi abin da na ba da gaskiya zai gamshi Allah. Muna buƙatar mu yi rayuwa da zai gamshi Allah. Sa'annan kuma na biyu, ka aikata nagarta yana nufin abin da yake cewa kawai ka aikata nagarta da yawa yadda za ka iya. A duk inda za ka iya, kowa da za ka iya yi, muddin dai za ka iya yi. Saboda akwai iko a cikin yin kirki kawai ga mutane. Roma 12 aya 21 ya ce muna rinjayar mugunta da nagarta, kuma kaɗai ce ina tsammani cewa wannan ne ɗaya daga cikin ɓoyayyun asirai na mulkin Allah. Ko ne mugunta da aka yi maka, hanyar da za ka rinjaye shi shine ka fita waje ka kuma yi wani abu mai kyau ga wani daban. Kuma musamman yakan zama da iko idan ka yi wani abu mai kyau ga mutumin da ya wulaƙanta ka. Yanzu wancan wani mataki ne daban duka. Amma Allah mai iko duka ne, kuma ina tsammani yana da kyau mu yi magana akan martabar ikon Allah, saboda na ba da gaskiya kawai cewa muna buƙatar ƙarin tsoron Allah na girmamawa da daraja shi. Zan iya gaya maka cewa Allah ba abokinka ba ne kawai, kuma shi ba wani Santa Claus na duniya ba ne. Shi ba mai baka dukan jerin muradunka ba ne. Allah mai tsarki ne, kuma mai adalci ne, kuma da martaba na iko. Kuma wancan a zahiri yana nufin a cikin lafazi mai sauƙi cewa Allah zai iya yin duk abin da yake so ya yi, a kowane lokaci da yake so ya yi, a ko'ina yake so ya yi, kuma ba damuwar kowa ba ne. Cikin sauƙi kuma sarai. Amma Allah yana da nufi mai martaba, kuma muna buƙatar mu fahimci cewa babu abin da zai taɓa hana ko dakatar da nufin Allah mai martaba. Idan Allah ya kadara kuma ya bayyana shi kamar a inda ya ce za a yanke mugaye a jefa su ƙasa, za ka iya ajiye wannan. Mugayen mutane, mutanen da sun ɓata rayuwarsu suna wulaƙanta saura, ba za su tsira da shi har abada ba. Ranar ƙarshe na zuwa. Kuma inda ya ce a ƙarshe masu tawali'u za su gaji ƙasan. Wancan doka ce mai iko da martaba daga Allah cewa idan ka jimre kuma ka tsaya ga Allah, kai a ƙarshe duka naka ne. Hallelujah! Za mu same shi duka. Amen. Amma sai mun yi rayuwa ta tsakanin. Na yi ta yin wasu wa'azi a shekarun baya da suka wuce akan yin nasara ta biyowa ta cikin tsakiyan. Saboda wancan ne ɓangare mai amfanin, kuma wancan ne inda zaka jimre ɗin, kuma wancan ne inda zaka tuna da kanka cewa Allah yana da shiri, Allah yana da kyakkyawar shiri. Kuma zan gaya maka wani abu kawai, idan Allah yana da shiri maka, zai iya kasancewa akwai mugayen mutanen da za su tsaya maka a hanya, amma a ƙarshe babu wani sai dai kai da zai hana shirin Allah domin ka.
Yanzu za ka iya hana shi idan kana so ka hana. Ka ji ni, babu wanda zai iya hana shirin Allah domin ka sai kai.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.